To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Ƙasar Amurka ta ce ita da ƙawayenta na tattaunawa da sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, yayin da ta shaida musu cewar hamɓarar da zababben wato zababbiyar gwamnatin ƙasar na iya kawo ƙarshen haɗin kan da gwamnatocin ƙasashen biyu ke ciki. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar John Kirby ne ya sanar da haka dangane da halin da ake ciki a Nijar bayan da aka sanar da naɗa Janar Abdurrahman Tchiani a matsayin sabon shugaban mulkin sojin ƙasar, wanda tuni ya yi jawabi ga wato ta kafar talabijin ga jama'ar ƙasar. Kirby ya bayyana halin da ake ciki a Nijar a matsayin abin tada hankali, abin da ya sa shugabannin ƙasashen ECOWAS da na Amurka da kuma ƙawayensu suka fara tuntuɓar juna domin samo bakin warware zaren. Kakakin gwamnatin ya ce Amurka na Allah wadai da duk wani yunkurin fitar da gwamnati ta hanyar juyin mulki, tare da gargaɗin cewar juyin mulki zai sanya ƙasar kawo ƙarshen yarjejeniyoyin haɗin kan da ke tsakaninta da Nijar, musamman ta fuskar tsaro. Da Faransa, wato Faransa ta dakatar da ɗaukacin kuɗaɗen tallafin ci gaban ƙasa da ke wato da cike giɓin kasafi da take baiwa Jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum. Gwamnatin Faransa ta buƙaci Nijar da ta gaggauta komawa kan wato turbar amfani da kundin tsarin mulkin ƙasar tare da mayar da mulki ga shugaba Bazoum da aka zaɓe shi ta hanyar dimokuraɗiyya. A shekara ta 2021 dai hukumar raya ƙasa ta Faransa ta ware euro miliyan 97 ga Jamhuriyar Nijar, ƙasar da ke cikin jerin ƙasashen duniya mafi fama da talauci. A yayin ziyararsa a Papua New Guinea a ranar Juma'a, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi Allah wadai da juyin mulkin, yana mai bayyana shi a matsayin hatsari ga yankin, sannan ya buƙaci sojojin da su saki Bazoum da suke tsare da shi tun ranar Laraba. Nijar dai ita ce ƙasa wato ta ƙarshe a yankin Sahel da ke ci gaba da adawa da Faransa, wato ɗasawa da Faransa, a daidai lokacin da yankin ke ci gaba da fama da rashin tsaro da har-haren masu ikirarin jihadi. Ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Afirka ta AU ta buƙaci dakarun sojin Nijar da su mai da mulkin ƙasar ga turbar demokuraɗiyya, sannan kuma su koma barikokinsu cikin kwanaki 15 bayan da suka yi juyin mulki akan zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Majalisar Tsaro ta wato da wanzar da zaman lafiyar ƙungiyar ta AU ce ta yi wannan sanarwa bayan fitar wato fitowarta daga wani taron gaggawa da ta shirya a ranar Juma'ar nan. Majalisar ta yi nuni da matuƙar damuwa game da juye-juyen mulki da wato da ya dawo wannan yanki na wato, sannan kuma ta kai Allah wadai da yadda sojoji suka hambarar da halastacciyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, yayin da ta nemi a yi masa wato a yi maza a fito da shi domin ya ci gaba da mulkinsa na farar hula. Jami'i mai wato mai gabatar da ƙara a Senegal ya sanar da wasu tuhume-tuhume har guda bakwai akan hamshakin ɗan siyasar ƙasar Usman Sonko, yayin da yake bayyana cewa waɗanda aka fitar wato laifukan da aka fitar dai ba su da alaƙa da waɗanda suka haifar da mummunar zanga-zanga da aka yi a makon da ya gabata. Ɗan siyasar da ya zama tamkar ƙashi a wuyan shugaba Macky Sall ya sha fama da wasu ƙalubale da yake cewa an shirya ne don kawar da shi a fagen siyasar ƙasar. Tuhumar da ake masa dai ta ƙunshi yi wa ƙasa zagon ƙasa, shiga lamarin aikata laifuka da haifar da rudanin siyasa da kuma aikata wato halin ɓera. 'Yan sanda a ƙasar Bangladesh sun yi arangama da wasu masu zanga-zangar neman tilastawa Firayim Minista Sheikh Hasina sauka daga mukamanta saboda zargin cin hanci da rashawa da take bilhaƙi wato da take haƙƙin bil'adama da kuma mulkin kama karya. 'Yan adawar a ƙarƙashin jam'iyyar BNP tare da ƙawayensu sun daɗe suna gudanar da zanga-zanga a birnin Dhaka tun daga shekarar da ta gabata, inda suke buƙatar kafa gwamnatin riƙon ƙwarya kafin zaɓen da za a yi a ƙasar a watan Janairun shekara mai zuwa.
Kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar Faruk Hussein ya tabbatar da arangamar yayin da ya bayyana cewar jami'ansu da dama sun samu raunuka, abin da ya sa su har.
Jihar Plateau ita ce kan gaba a duk faɗin Najeriya a harkar noman dankalin Turawa. Kasancewar ana noman dankalin ne a yankunan ƙananan hukumomi tara daga cikin ƙananan hukumomi 17 na jihar. Tuni dai shirin bunƙasa noman dankali na Bankin Raya Afirka ya ayyana jihar ta Plateau a matsayin jihar da ke samar da kashi 90 na daukacin dankalin Turawan da ake ci a Najeriya, inda kuma ake kaiwa ƙasashen Chadi, Ghana, Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Benin. Gudunmawar da jihar Plateau ke bayarwa a harkar noman dankali ta sanya Najeriya a matsayin ƙasa ta huɗu mafi girma wajen samar da dankali a nahiyar Afirka. To sai dai lamarin na ƙoƙarin sauyawa a sakamakon mummunar tasirin matsalar rashin zaman lafiya a yankunan da ake noman dankalin. Misali, rigingimun da aka sha fama da su a yankin ƙaramar hukumar Mangu da wasu yankunan kudancin jihar Plateau sun shafi noman dankali a bana a jihar, a cewar Malam Auwal Adam da Malam Shafi'u Hassan, manoman dankali a jihar ta Plateau, ga kuma abin da suke cewa.
Ni manomi ne akan abin da ya shafi dankalin Turawa.
Kuke tanada kafin ku yi shuka dankali?
Muna tanadan gyaran gona, sannan kuma abu ne wanda ya shafi kuɗi kafin nan a fara noman dankali.
Ya batun taki da iri da kuma fatanya da shi?
Da dai iri yana arha sosai, kowa yana iya samu ya iya siya ya je ya yi noma. Amma yanzu dai kan tsakani da Allah ya yi daraja sosai. Wajen shekara dai 8 zuwa yanzu ya yi tsada. Kusan irin ma yana nema ya fi ƙarfin masu noma gaskiya tsakani da Allah. Yawwa, taki kuma batun taki shi ma ɗin ya yi tsada sosai. Hatta kai ga ana iya sharan bola kusan shi ake kawo gona yanzu. Kaga akwai matsaloli kenan.
Sharar bola saya kuke, kamar kuma nawa kuke?
Za a iya zuwa a samu su ce a ɗeba ne kyauta don ya dame su. Wasu kuma ana iya ɗan ba da wani abu. To ko da kyauta aka riga aka baka ka ɗeba, ai za ka nemo masu aiki su zo a tankaɗe sharan da sauransu kafin nan a tafi a sa a mota. To kaga expensive ne shi ma.
To me bambancin sharar bola da taki a wajen noma dankali?
Kowanne yana da amfani. Amfanin shi taki kaga yana sa na zamani kenan, yana sa gonan yayi da wuri. Sannan na biyu kuma shi wancan ɗin kenan bola yana ƙara ba ma ƙasan ƙarfi, tunda shi ne na farko wanda ake fara sa ko da za a sa shi takin zamani.
A misali kana shuka buhu dubu nawa ko ɗari nawa a lokaci guda?
Baya fin da yin za a noma a cire buhu 150, yana iya cire buhun da ya kai kamar 2,000, 1,500 haka nan.
Me fatan ka a wannan damuna na kana ga dankali zai a same shi da yawa?
So sakamakon wannan damuwoyin nan da ya riga ya faru, muna fatan alkhairi a same shi da yawa, ko ba haka ba? Dan shekarun damuwoyin da aka samu shine kamar local government guda biyu su suka fi noman dankali a nan ƙasar mu ta Plateau, Mangu da Bokkos. To Mangu da Bokkos ɗin nan dan matsalolin nan da yake faruwa da makiyaya da wannan manoma. So hatta kai da gaskiya muna iya samun matsalan mu 'yan kasuwa ba ma iya zuwa Mangun mu sai dankali sakamakon damuwan da yake faru, muna tsoron risk ɗin rayuwa. Sai kuma Bokkos ya zama a wancan lokacin nan kenan yanzu da muke ciki. Mun raja a gaba ɗayan mu da kuma wasu su tafi Bokkos, wasu su tafi Mangu, sai muka samu farashi ya mana daidai. Amma yanzu mun yi rushing tun da babu damuwa a Bokkos, sai muka haɗu muka yi yawa a can, sai zama farashi akwai high demand da ya yi yawa gaskiya.
Sunana ni dai Shafi'u Suleiman, ina zama a kasuwar Faragada. Ni manomi ne. Daga cikin noman da nake yi ina noman dankalin Turawa, shine mafi ƙarfi.
Yanzu gashi damuna, ya yanayin noman dankali yake a wannan lokaci na damuna?
To wannan yanayi na noman damuna yanzu babban abin da muke dan ba mu ƙalubale shine taki yana dan ba mu wahala gaskiya. Saboda sabanin wannan wutan mai da aka samu ya yi tsada, mu ma yana ba mu wahala. In za mu je wajen maganar siyo iri, kai magana haka ce maka ai mai ya tsada, mota ita ma ta hai. In kai maganar taki sai a ce maka ai taki ma abin sa taki saboda tsadan man nan. To haka muke ƙoƙari dai muna dan samun da yadda za mu yi. Kuma shi noman dankali abu ne wanda yake gaskiya akwai ci gaba a cikinsa. Shi yasa abin da yake muke haɗuwa da wannan kalubalen yanzu muke roƙon tallafin gwamnati dan tallafa mana ko ta wajen man fetur ko ta maganar taki da dan tallafe mana inda za mu samu mu ci gaba da, domin shi harkar da dankalin nan gaskiya abu ne wanda yake.
Akwai ci gaba a cikinsa. Domin ni ɗinnan ban taɓa fahimtar noma in ji daɗin noma kamar da na koma noman dankali na Turawa ba.
Na ce me ake tanada kafin a yi noman dankali?
To warkar noman dankali dai, idan Allah ya mallaka maka kana da gurin da zaka yi noma. Sa'annan na biyu ka noma iri. Dan ya fi kowane wahala daga ciki da tsada daga ciki. Domin shi abu ne wanda zaka dinga saka ƙwaya a cikin rami. Zaka sa bayan ka tona ramin zaka saka ƙwaya a ciki. Kuma shi dankalin nan yana shi ma irin yana da tsada. Dole kuma shi in ka tona ramin nan ƙwaya zaka jefa.
Akwai nau'i daban-daban ne ko iri ɗaya?
Akwai nau'i daban-daban. Yana da Marabel, yana da Karusa, yana da Kwanet, yana da Crystal Lady, yana da bawon doya, ma'ana fari kenan. To daga cikin mu dai wanda muke amfani da shi a nan wani muke cewa ya fi baka yayi da wuri, sa'annan kuma ya baka abin da kake so, ya baka auki, shine Marabel. Yana sama da kowanne mu a da yadda muka kwatanta muka gani ya ba mu abin da muke nema.
Kamar ku nawa kake shuka ka samu ka girbe?
Gaskiya ƙaramin manomi ne ni. Nakan samun kaman misali na girbe shi na samun kaman buhu 100, in bai kyau ba nakan samun 70, 60 haka. Ina fatan Allah Ubangiji ya hore mana ko gwamnati ta mana tallafi ta buɗa mana wuri inda zamu taba ci gaba da noma ta kama tallafi. Kali wani abu ne wanda yake gaskiya shi abu ne wanda yake a kayan gwari ya fi komai sauƙi, domin shi abu ne wanda duk lokacin da ka noma in ka kira a gona a jawa kuɗin ka, in ka kawo kasuwa ganin daman ka ne ka sha wahala kawo kasuwa. Amma shi noma ne wanda yake zaka a gona in ka kira yanzu hakan nan ina tare da shugabannin dankali wanda in ana nomawa ni a gonan ana tonewa ana su suke durawa da kansu saboda suna abu ne farin jini gaskiya.
Banda wannan ma manoman kan yi korafin rashin wadatattun madatsar ruwa da hanyoyi masu kyau zuwa cikin gonakinsu suna taimakawa wajen gurguncewar aikin noman dankali a jihar. Haka kuma suna kuka game da tsadar takin zamani da sauran kayan noma, inda suke cewa waɗannan matsaloli suna taimakawa wajen samun raguwar dankalin da ake nomawa a jihar. Mr. Sati Dalyop yana ɗaya daga cikin malaman gona masu aiki da manoman dankalin jihar daga hukumar bunƙasa aikin gona ta jihar Plateau, ya kuma yi ƙarin bayani kan wannan ƙalubale.
Ni ne Malam Sati Dalyop Dagai, ni ne Director na Technical Service, wato binciken duka amfanin gonaki ko amfanin noma a jihar Plateau.
Me ya kamata mai shuka dankali ya yi a filin kafin ya fara shuka?
Kamar muna so mu rage ma manomi kashe kuɗi a cikin gonan noman dankali. Mukan je musu cewa lokacin da a watan 5 in ciyawa ya riga ya fita daga gona, muna kan ba su shawarar su saya glyphosate, wato maganin ciyawa, sai su kashe wannan ciyawa gaba ɗaya, sai su fara hudansu. Bayan da sun yi hudansu, a lokacin da suka kashe ciyawan nan, guri zai bin ciyawa zai nuna libis, sun rage kuɗin da ya kamata su kashe a lokacin shirbe da sauran abubuwa. Saboda haka sai su yi hudansu su shuka dankalinsu, sun riga sun magance ciyawa kusan har kashe 70 da kuɗin da za su kashe a lokacin noma.
Wasu manoman sai ka ji suna kukan cewa cututtuka sun shafi dankalin su ya lalace. Wani irin rigakafi ya kamata manoma su rinka ɗauka na noman dankali?
Rigakafin da manoma za su yi, in ba za ka yi amfani da shi maganin raba ba, wato fungicide kenan. Saboda haka in Allah ya ba da ruwa da sauri, ka yi dankalin ka sati 2 a watan 4 akwai ruwan sama ko zuwa watan 5. In ruwa yana nan ka yi dankalin ka, in raba bai riga ya fito ba a watan 7 ba, to zaka ci dankalin ka ba matsala. Rigakafin kenan. Amma kuma in akwai raba ya soka, abin da zan shawarci manoman Plateau ma, especially masu noman dankali, su saya Glory fungicide ne. Da zarar dankali ya fita da sati 2 sai su fara feshi. Wanda sun yi dankali da latti kenan, su yi amfani da Glory, to za su ci dankalin su ba matsalan wannan cutan raban da ake ce da shi blight.
To bana gashi ikon Allah zaka ga ruwan na bana bai da ƙarfi sosai. Yau a yi ruwa sai kaga kuma an yi kwana 3 ba a yi ruwa ba. Shin rashin isasshen ruwan sama zai iya shafar shuka dankali?
Zai shafe shuka dankali da kuma har abin da dankali zai iya ba da shi a gona. Saboda haka ka gan lokacin da dankali zai fara yi 'ya'ya a ciki babu ruwan sama, ba isasshen ruwan da ganyen dankali zai samu ya bashi a kasa saboda dankali ya yi manya a ciki. Saboda haka zai iya shafe fitawan shi daga kasa. Ka shuka dankali ya sa ido babu ruwa kwana 2 kwana 3, dankali bai zai fita ba. Ko da bakin ya fita daga kasa, zafin kasa zai iya sake sa shi mutu. Saboda haka rashin ruwa sama da yadda muke experience yanzu zai iya shafe dankalin da za a iya fidda shi daga gona.
Ita ma dai Mrs. Regina Davo, daraktar kula da harkokin malaman gona ta jihar Plateau, ta shaida wa wakilinmu na jihar Plateau Tasiu Zakari irin ƙoƙarin da hukumar ke yi wajen ilmantar da manoman dankalin hanyoyin da za su bi Wajen bunƙasa nomansu tare da samun amfani mai albarka.
Ni ne mai suna Kanen Regina Davo, Director na Extension, wato duk malamin gonan nan suna aiki duka a karkashina. Ni daga PADP ne. Su mutanen da muke kiransu malaman gona daga PADP. Su dama makarantar da suka karanta akan agriculture din, muna tura su zuwa kauyuka domin su duba damuwar manoma, ba akan dankali kaɗai ma ba, akwai waɗansu ababa kamar masara, doya, rogo, suna nan dai ga kamanninsu. In dai akwai damuwa sai su kawo mana. Akwai training da muka yi musu kowane bayan sati 2, su kuma sun koma bayan sati 1 su haɗu su a yankin da suke aikin, sai su faɗi damuwan, sai in suka haɗu a bayan sati 2 sai su samu ansan wannan damuwan. Musamman kamar a dankali muna da mutuwan tushe. Babban abun shine ka fara dankali ka nemi iri mai kyau, domin waɗansu irin daga cutan ka ɗauki iri ka je ka ajiye a ɗaki, to wannan in ka mai da shi kuma a gonan, ko yawan noman ka da gonan ba za ka yi girbi mai yawa ba. Ka fara da zaɓen iri mai kyau kuma ka sarrafa irinka kafin ka kai gona. A cikin sharan gonan nan akwai inda ka duba inda ruwa yake tsayawa, fadama a ce ruwa takan taru, dankali baya son wannan. In ruwan nan yayi yawa shine yakan kashe dankali, domin dankalin zai mutu ne ba wai ma daga tushen kaɗai ma ba, har zuwa 'ya'yan ma na ciki, ba za ta ma je ko ina ma ba, balle ma har ta yi 'ya'yan. Manoma ya kamata su samo iri mai kyau daga inda aka sani, ana kiran shi certified seed. Ba kowane iri ne ka gani ka ɗauka ka kai gonanka ba. Ka zabi irin da ka sani kuma ya zama girman su iri ɗaya, ba wai ka ɗauki ƙarami ka ɗauki babba ka je ka yi shuki, to wannan girbin ba zai zo maka daidai ba. Ka gan ka bashi sati ɗaya ka ga ya fara zama baki baki, to dankalin nan bai kosa ba, an yi girbin shi domin ya samu cutan tushe.
Wani abu kuka fi baiwa muhimmanci domin ku faɗakar da manoma musamman na dankalin Turawa?
Babban abun ana kiran shi site selection, shine ka zabi inda yana da kyau. Ba kowane kasa ne dankalin take yi ba. Akwai kasan da tana nan kasa kamar yashi, to dankali ba zai yi a nan ba. Akwai kasan da tana nan a gauraye tana tare da laka, ka san cewa eh, in dai an sa dankali a nan bayan ruwa ko an yi ruwa babu a sati guda, to za a san cewa wannan ruwan da dama ya sauka daga farin zai iya riƙe dankalin har zuwa kwanakin da ruwan ta sake sauka.
Akwai noma kala biyu, da noman rani da na damuna. Me bambancin waɗannan guda biyu?
Na noman damina ka san shi akan fara shirin shi da sauri. Shi noman daminan akan fara noman shi daga watan 4. In ruwa ya sauka da sauri sai ka fara shirin da takin da irin da duka magungunan ciyawa za ka yi noman. Amma in ka zo noman rani ka gyara gu. Noman rani ba shi da matsala kamar damina, domin raba babu shi sosai a noman rani.
Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewar sauran ƙananan hukumomi takwas na jihar Plateau da ba sa noma dankalin ana iya nomawa kuma yayi da kyau sosai, musamman ma noman damina. Amma a wajen ƙungiyar manoman dankali ta jihar, ya dace a kawar da matsalolin da aka san suna kawo tarnaƙi ga harkar noman dankalin a faɗin jihar, don jihar ta ci gaba da riƙe kambunta a fagen nomansa a Najeriya. Malam Ibrahim Abubakar shi ne kakakin ƙungiyar ta manoman dankali a jihar Plateau, ga kuma abin da yake cewa.
Gashi lokacin yanzu damuna ta zo kuma ana samun shuka dankali fiye da kwanakin baya, kuma ana ganin cewa yawansa yana sawa a samu sauƙi. Ko ya ƙungiyarka take kallon wannan?
Kamar yadda yake a al'adance, duk shekara irin wannan yanayi ana samun dankali da sauƙi gaskiya. To amma a bana akwai jarabawa da ta afko mana, musamman na rikicin Mangu da sauran gefen. Gaskiya akwai wajajen da ba su samu zarafin shuka dankalin. Wanda irin wannan yanayi ma ana sai da buhun dankali 8,000, 10,000, amma yanzu haka ana sai da shi harfin 20,000 a nan kasuwa kenan. Saboda wancan rikici da ake fama da shi na ƙaramar hukumar Mangu.
To ya kana ganin bana da bara wanne aka fi samun yawan haɓakar dankali?
Korafin da nake samu na rashin yawan nashi saboda ba a samu zarafin noma shi sosai ba. Bayan wannan kuma akwai ciwon da yake zuwa na raɓa ya taɓa shi. To kaman baran gaskiya ya fi yawa sosai.
Babban ƙalubale ƙungiyarka take fuskanta na wannan harka ta dankali?
Bai wuce matsalan hanya, musamman kaman gefen Mangu. Ko a satin nan an ɗura min kaya, in tashi direba daga Bukur ko Jos ko Barkin Ladi wanda suka saba ɗauko mana kayan, ba su da hurumin da za su shiga wajen saboda ana tara hanyar, ana kashe mutum, a ƙona dukiya. Wannan ƙalubalen shine na kan gaba yanzu wanda duk wani mai sana'an nan shi yake fuskanta a faɗin ƙasar nan, da mutuwa su yi aiki a wasu ƙananun hukumomin, su ma kuɗin motan su ya ƙaru, su ma duk sun buƙaci dai.
Ya shafi dankalin ku. Kowane kira kake da shi ga hukumar lura da aikin gona Don a tallafa wajen yaƙi da cutar da ke shafar dankali?
To alhamdulillah, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu. Kaman bara mun zauna da ciyaman na ƙaramar hukumar Bokos, wanda ya tabbatar mana sun je can Ministry of Agri Abuja, sun zauna da ministan noma, sun tattauna akan ana ƙoƙarin ya za a samu sabbin irirrika wanda wannan cuta ta raɓa ta taɓa shi ta kashe shi. Iya ƙoƙari mun kai musu ƙorafi, kuma ya karɓa, ya mana alƙawari ya je Abuja sun tattauna a wannan ɓangaren. Fata na ga wannan sana'a, ina dai roƙo Allah ya ƙara mata albarka, sannan Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya.
Masana da ƙwararru a harkar noma na cewa ya kamata gwamnatin jihar Filato da hukumomin bunƙasa noma na ƙasa su ɗauki mataki da ya kamata don haɓaka harkar noman na dankali tare da farfaɗo da matsayin noman na jihar Filato da ƙasa baki ɗaya. A cewarsu, samar da ƙananan madatsun ruwa da rijiyoyin burtsatsai don noman rani mataki ne da zai taimaka matuƙa gaya wajen haɓaka noman na dankali. A nata ɓangare, hukumar bunƙasa aikin gona ta jihar Filato ta bakin shugabanta, Mr. Paul Sod, suna iyakar ƙoƙarinsu wajen ganin manoman dankali da sauran manoma a jihar sun samu kulawar da ta dace.
Ni ne mai suna Malam Paul Davu, ni ne program manager na ma'aikatar noma na PADP na nan Plateau.
Jihar Plateau na ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya da ke samar da dankalin Turawa, wanda ana fita da shi zuwa jihohin da ke Najeriya da kuma makwabtanmu kamar su Ghana, Kamaru da Chadi har Nijar. An samu matsala ta rikici da ya shafi ƙaramar hukumar Mangu da Riyom, Bokos, kuma kaga duk su ne masu samar da dankali. To kana ga wannan zai iya jawo dankali ba za a samu sosai ba kenan a bana?
Wannan matsala na crisis ko tashin hankali da yake a wannan ƙananan hukumomi da ka lissafa zai kawo cikas ga noman dankali. Ba za a samu dankali kamar yadda ya kamata a bana ba. Damunan bana kam zai wuya domin saboda wannan matsala na rashin zaman lafiya.
Ma'aikatar ka na garin ganin cewa ta kyautata wa manoma. Shin kuna samun musu da shawarwari da ya shafi maganin da za su rinka sa a gonakinsu da kuma irin takin da ya dace a rinka samar musu domin a samu dankali mai kyau?
Ma'aikata na noma na PADP tana ba da shawarwari ta wurin ma'aikatanta extension agents da suke a gonaki, wato malaman gona kenan, suna ba da shawarwari akan cututtuka ko dabarun noma da za a iya manoma za su iya su amfani da shi don su kauce wa cuta na dankali da ake kiran shi blight ɗin nan. Yawancin akan ce ma manoma to a shuka dankali da wuri kafin cutan ya zo, wato a shuka farkon ruwa kenan, don shi wannan cuta na blight yakan bunƙasa ne kuma yakan harbu yawanci in ruwa ya yi yawa ma dankali, sai ka ga dankali ya harbu da cutan blight kuma yakan masa barna har ba a samun dankali da ya kai ya kawo ba. Sabili da haka akan ba da shawari ta wurin malamin gona ta wannan. Akwai kuma hanyoyi na magunguna na amfanin gona da ake kiransu fungicides da aka amfani da su, wato tun da aka yi shuki ma za a iya soma ba da ana feshi ma shi dankali amfanin gona a gona, don saboda ko da lokacin da cutan ya zo shi dankali ba zai harbu da cutan ba. Yawanci manoma sukan da sun kore a noman dankali.